Ina muku nasiha, ku riƙe abubuwa guda uku. In Allah subhanahu wataala ya so ya yarda, zai tausaya muku kuma za ku samu mafita. Abu na farko, ku dage da addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yarudul qada'u illa du'a. Ba abin da ke canza kaddarar da Allah ya rubuta za ta faru sai addu'a. Duk mutumin da ke yin addu'a, to Allah madaukakin sarki ba zai walakanta shi ba. Abu na biyu, ku ƙara haƙuri. Da dama ku zaune kuke a cikin gida, ba ku san halin da mazaje ke ciki ba idan sun fito. Kowa dai ya san komai ya tashi. Duk mai albashi na ₦100,000 yanzu, kai ka san dai Allah ne ke riƙe shi. Kai ka san Allah ke riƙe da shi, ba wannan kuɗin ba. To mata, ku dinga dubawa, a ƙara haƙuri. Ran da ya zo da shi a yaba, ran da bai zo ba ku ba shi haƙuri. Ku yi haƙuri da mazajenku. Kuma in ma kuka ce ba za ku yi haƙurin ba, to ina jan abin nan da zai faru da 'yan wuta kuma shine zai faru da ku. Allah ya kiyaye. In 'yan wuta sun tafi wuta, Allah ya sauke su lafiya, Allah ya sa ba mu ciki. Za a ce da su isbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum innama tujzauna ma kuntum ta'maluna. In ma kin ƙi yin haƙuri da mijinki, to dole dai yanzu in kin fito sai dai a fara waina a anguwa. Yawwa, duk wanda ke gani ki ce kin fara. I ko awara ko dankali, in doya ta fito ki hada da ita. Ba sukar wannan sana'an nake ba, amma za ka samu mace da mutuncinta, mijinta na iya gwargwadonsa, ta ƙi haƙuri da shi, ta fito kuma tana haƙuri da ƙattan banza na anguwa. Wani ya ci abincin ya hana kuɗin, ya wurgi da roba, ya ce mace te magana kuma mu ci abu kaza kazan ubanta. Kuma haƙƙin wancan mijin ne da kika ƙi haƙuri da shi, haƙƙinsa ne. Domin akwai abubuwan da Allah bai bari sai an je lahira. A nan duniya kika yi, a nan za ki ga sakamakon ki. Abu na ƙarshe wanda zai taimake ku shine ku haɗa kanku. Ta dalilin haɗin kai, ta dalilin haɗin kai, in ɗaya na son abu kuka tafi dukkan ku ko huɗu, duk sai a yi muku. Albarkacin haɗuwa ana samun abubuwa. Ku daure ku riƙe waɗannan abubuwa.